Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 50. Ko da shigo falon, wayan ta gani ba kowa, ƙarasa bedroom ɗin ta yi. Ta ƙwanƙwasa, ta ji shiru, babu motsin kowa. Buɗe ƙofar ce ta shiga tana sallama, bin ɗakin ta da kallo, babu kowa a ciki. Ta ƙare ma ɗakin kallo, komai tsaf kamar ɗakin mace. Bata gama tunani ba ta ji buɗe ƙofar toilet. Mu'azzam ne ya fito, jikinsa sanye da rigar wanka. Kansa kuma ƙaramin tawul ne yana goge kansa da shi. Kallo ɗaya ya malubu ne ya ɗauke kai ya isa gaban madubi, ya buɗe mai ya fara shafawa. Cikin wani yanayi Lubna ke bin shi da kallo, ganin sa da rigar wanka. Surarsa ta bayyana ta ƙaƙƙarfan namiji. Shi ko ya kamar bai ganta ba, sai da ya gama ya taje kansa, ya buɗe makeken wardrobe ɗinsa, ya ciro kayan baccinsa, ya shige ban ɗaki ya sa. Da ya fito ne ya ga Til tana tsaye da akwati a hannunta. Tsaki ya ga yana faɗin, "Ke, in ba za ki shigo ba ki koma, don kwanciya zan yi." Ya faɗa yana hawa gadon lokaci ɗaya yana jan bargo. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso ɗakin kafin ta jinginar da akwatin gefen madubin da ke ɗakin, ranta na mata suya. Jiyan da miji ke wulaƙanta ta, wai kuma kana matsayin amarya. Buɗe akwatin ce ta ɗauko riga baccinta, ta shiga ban ɗaki ita ma ta yi wanka, ta saka doguwar riga pink. Daga ban ɗakin ta saka abinta ta fito, ta goga turare kafin ta maida akwatin ta rufe. Tsaye ta tana tunanin ina za ta kwanta, domin ta ga mai gado ya mamaye gadon, ya ma juya mata baya. Cikin sanyin jiki ta isa kujera ƙwaya ɗaya dal da ke bedroom ɗin ta kwanta, ta takure jikinta waje ɗaya. Mata da ke kallon ta tsan ya miƙe ya isa ga wardrobe ɗin, ya buɗe ya ciro wani bargon ya miƙa mata. Hannunta na rawa ta karɓa tana faɗin, "Na gode." Bai kalle ta bai wuce ya haye gado bayan ya kashe wutar ɗakin ya kunna ƙaramar fitila ta gefen gado. Addu'ar bacci ta ji yana karantawa kafin kuma ta ji alamun bacci ya kwashe shi. Ita ko kasa baccin ta kwata-kwata. Tunaninta ya tafi ga yadda rayuwa za ta kasance mata haka. Ta yarda ta amince matuƙar tana son Mu'azzam ya da daidai har ya kula ta, to tabbas sai Zahira da 'ya'yansa sun dawo gare shi. Ita ta yarda ta amince ita ɗin baiwar Mu'azzam ce. Duk abin da zai sa shi farin ciki tana ƙoƙari ta ga ta yi mai, ko da cewa ita ɗin za ta cutu ne. Amma ta yaya, alhalin Zahira na gidan mijinta, kuma shi ma soyayya ya sa ya aure ta? Na wannan tunanin Lubna bacci barawo ya kwashe ta, bata samu mafita ba. Ko da asuba ma sallah kawai ya tada ta ya wuce masallaci. Yana dawowa ya wanka ya shirin fita ofis. Breakfast ma a gurguje ya yi shi ma don Ummi ta matsa mai ne shi yasa. Haka dai suka ci gaba da kwana ɗaki ɗaya, amma ko magana ba ta haɗa su da shi. Wani lokacin ma da gangan tana magana zai mata banza. Wanda gaisuwarta baya amsa komai. Bata damu ba kuma bata cirare ba, tana ƙoƙarin kyautata mai a matsayin shi na mijinta kuma wanda take so. Sai dai a cikin satin da ta tare da shi ta fahimci ciwon sa ya dawo, saboda tana ganin shi kullum da hoton Zahira akan ƙirjinsa, da shi yake iya kwana. Wani lokacin sai gab da asuba yake iya samun bacci. Bata ɗauka bayan kwana da watan akwai wata matsala ba, sai ranar bayan ya tafi ofis ta zo ta gyara gadon. Ta ga inda gefen durowarsa ya cika da tishu, duk an goge jini da ita. Ga bedsheet ɗin shi ma jini ya ɗan ɗiɗɗiga. Ido ta zaro cikin ruɗewa, in bata manta yanayin da likita ba sun ce yana ƙoƙarin shiga stage ɗin ƙarshe na ciwon sa wanda za a iya rasa shi lokaci guda. Bata tsaya wani tunani ba ta runtuma falo da gudu tana ƙwala a Ummi kira. Ummi da ke zama tana kallo ta miƙe tana tambayar Lubna, "Lafiya?" Kawai Lubna janta ta yi sai bedroom ɗin Mu'azzam, ta kai ta har gaban gadon tana nuna mata. Dafe ƙirji Ummi ce tana faɗin, "Na shiga uku ne Saima. Wannan jinin na waye?" Wasu yadda kai Lubna ce kan ta ce, "Na ya Mu'azzam ne Ummi. Wallahi ciwon sa ne tashi, amma ya ki nuna kowa kan dan kara ce za a kai shi asibiti. Ki tilasta mai ya tsaya na duba shi."
Dafe kai Ummi ce tana salati kafin ta fashe da kuka tana faɗin, "Wayyo ni kaina, yanzu Ma'azam kashe mun kansa yake so ya yi?" Ta faɗa tana share hawaye. Kafaɗinta Lubna ta dafa kafin ta ce, "I, tabbas za a iya rasa shi a kowane lokaci Ummi, domin ya kai su ɗin ƙarshe." Hawaye ne suka zo wata ce, "To yanzu ne ce mafita?" Lubna ta ce, "Akwai mafita Ummi." Ummi ce ta kalle ta kafin ta ce, "Me ya mafitar Lubna? Ki faɗa, ba na so in rasa ɗana." Ta faɗa tana riƙo hannun Lubna. Hannunta Lubna ta riƙo tana faɗin, "Zaira ita ce mafita Ummi. Ita kaɗai ce maganin larurar ya Ma'azam wanda da ta dawo gare shi zai warke. Tamkar bai taɓa wannan ciwon ba." Ta faɗa tana kallon idanuwan Ummi. Ummi ce ta ma Lubna zuru kafin ta furta, "Ta yaya Lubna? Na sani Zaira ita ce matsalar son a yanzu. Ba ta yaya za mu damai da farin cikinsa alhalin Zaira na gidan aurenta?" Ta faɗa cikin karaya. Jiya baya Lubna ce tana faɗin, "Ban sani ba Ummi, wallahi ni ma ban sani ba." Haka take faɗa tana share hawaye. Jin Ummi ce kafin ta ce, "Ni na san yadda za a yi." Ta faɗa cikin ƙarfin gwiwa. Da sauri Lubna ta waigo tana faɗin, "Ta yaya Ummi?" Hanyar ficewa Ummi ta bi tana faɗin, "Gobe za mu Maiduguri ni da ke, kuma ya zama sirri, ko Ma'azam kada ki bari ya ji. Iya ni da ke ne." Gyaɗa mata kai Lubna ta, amma mamaki falranta, me yasa Ummi ta ce gobe za su tafi Maiduguri? Ko tana hango wani nasara ne a can? Ba ta da wannan amsa, sai dai ta jira goben kawai ta ga ko ma menene mafitar da Ummi ɗin ta nema musu. Da daddare Ma'azzam na dawowa Ummi ta rufe shi da faɗa. Me yasa yana zaune ciwon sa ya tashi amma ya shiru ya ki faɗa? Yana jin haka ya san dalili. Wani irin kallo yawa Lubna domin ya san a dalilin ta Ummi ta san halin da yake ciki. Ummi ta ce mai faɗa, daga ƙarshe ta fashe mai da kuka. Ganin yadda take kuka ne yasa ya saurin ya sa kusa da ita ya riko ta yana faɗin, "Please Ummi na, ki bar kukan nan, in kina mun kuka ta yaya kike so na samu rahama Allah ranar gobe kiyama?" Ya faɗa yana share mata hawaye. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Na ji na yadda Lubna ta zo ta duba ni, shikenan?" Ya faɗa yana matsi hannunta. Ɗago kanta ta yi, idanuwanta na zubar da ƙwalla, ta saka hannu da ke riƙe da nata tana share hawayen. Idanuwanta na kallon idanuwanta ce, "Me yasa son? Me yasa za ka ɗauki wannan matakin kashe kanka? Kana tunanin ka mutu saboda Zaira za ta ji daɗi a ranta? Ko kuwa 'ya'yanka in suka girma aka ba su labarin mahaifinsu ya kashe kansa saboda mahaifiyarsu, kana tsammanin za su yafe maka? Ko kuwa ni da nake matsayin mahaifiyarka zan gafarta maka in har ka mutu ta wannan dalilin tirsasawa ta? Ko kuwa ita Lubunan za ta dawwama a cikin farin ciki ne idan muka rasa ka? To ka gani, ka taimake mu son ka tashi, kada ka tafi ka bar mu. Ina buƙatar ka, ‘'ya'yanka na buƙatar ka, ita kanta Zaira na buƙatar ka a raye, matarka ma tana buƙatar ka a raye, akwai haƙƙoƙi da dama da suke wuyanka. Don Allah son ka dinga kula da kanka da lafiyarka, ba don ni ba ko don 'ya'yanka da matarka." Ta faɗa tana haɗa hannuwanta alamun roƙo. Kawai rungume ce yana faɗin, Rasa Zaira ciwo ne ya kici ya cinyewa Ummi, amma wallahi na rasa ki numfashi na ne zai ɗauke tak. Ina son ki sosai Ummi na." Ya faɗa yana rungume ta yana zubar da hawaye. Lubna da ke gefe sai da ta share ƙwalla. Iya burgewa Ma'azan da Ummi suna birge ta. Har take ji a ranta ina ma ita ma in ta haihu ta samu ɗan da zai mata haka. Dole Ma'azam ba da ran shi ya so bai kwanta. Lubna ta duba shi, ta rubuta magunguna da allurai. Ummi ta ba wa Usha. Ya je wani babban famasi ya siyo. Ta mai allurai har guda uku masu ƙarfi. Su suka taimaka mai ya samu hutu sosai, tunda ya kama bacci bai farka ba sai washe gari da safe. Ko da ya tashi Ummi da Lubna ba sa nan. Karima ce ta faɗa mai sun tafi Zaria su dawo. Magungunan da zai sha safe da rana duk Lubna ta ban mai a rubuce. Ya yi matuƙar mamakin yadda tafiyar ta tashi ba shiri. Kuma ko a labari Ummi ba ta yi mai zancen ba. Ganin ba wani waje ba ne sabo, Zaria ne ai gida ne, yasa ya share ya shiga banɗaki ya wanka ya karya ya sha magani. Waya ya ɗauka ya sanar da wajen aikinsa kafin maganin ya fara mai aiki. Nan har haye kan gadon ya ja burgu.
Ya kwanta bacci mai nauyi ya sake kama shi. Bayan sati 2, Zaira ce zaune cikin ɗakinta ta zabga tagumi. Tana jin burintin da Little ita da Madu suke mata a ɗaki, domin yaran suna da kazar-gazar. Har sun fara rarrafe, suna dafa abu suna tashi. Kamar haɗin baki, da Little ta yi abu sai Madu ya yi. Suna gasa da juna. Yanzu haka suna cikin wata na 8 ne, sun ma kusa wata 9. Da gani za su yi saurin taka saboda suna da karambani. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta rame saboda yadda idanuwanta suka zurma sosai. Tunanin makomar rayuwarta take, amma har yanzu ta kasa samun mafita. Tuni ta fawwala wa Allah duka lamuranta. Ta rungumi Alhaji a matsayin miji kamar yadda ya gana ta raba musu kwana. Haka ta kasance yana kwana biyu a kowane ɗaki. Sau biyu ne ranar girkinta ya zagayo, Alhaji ya kwana a ɗakinta tun raba kwanan da aka yi. Amma ya tsawon kwana 12 baya shigowa ɗakinta. Ranar girkinta baya cin abincinta kuma baya mata magana. Ɓoyewa ganinta ma yake, ko sun haɗu a falo sai ya saurin shigewa ɗaki ya rufe ƙofa. Ko abinci ta mai in ya dawo, kafin ta fito daga ɗaki ya saka ya gana ta kai mai ɗaki. Duk da ba san Alhajin take yi ba, shariyarsa gare ta ta mata ciwo. Ko su mata sai dai ya aiko a karɓe su. Tun abin bai bata mamaki ba ya koma yanzu yana bata. In ta ce bata damu ba ta yi ƙarya, domin har damuwar ta bayyana a fuskarta. Yau ɗin ta ƙudiri niyyar mai magana ta ji wani laifi ta aikata mai da zafi haka. Kuma in a lissafinta daidai ne, yau ɗin ita ke da shi. Ba ta wani tsaya bata lokaci ba, ta miƙe ta sungumi Little. Ɗaya hannun ta riƙo Madu tana nishi saboda yaran ba laifi suna da girma. Falo ta fita ta kwala ma Zulai kira. Bayan ta zo ta miƙa mata Little ta ce ta goya mata ita za ta goya Madu. Za su shiga kicin ne. Amsa ce ta goya mata, ita kuma ta goya Madu suka fara kicin. Tuwon shinkafa ta yi mai miyar zogale. Lokacin da suka kammala komai ana kiran sallar magariba, Zulai ta bar ma ɗaukan kulolin zuwa dining. Ita kuma ta karɓi Little ta shiga da su ɗaki za ta yi musu wanka. A gurguje ta yi musu wanka, ita ma ta yi wankan. A gurgujen ma ta shirya su. Ita ma ta sa doguwar riga wacce Ma'azzan ya aiko mata da shi. Sallah ce kafin ta ɗauki Ummi ta goya ta riko Madu ta fito daga cikin ɗakin. Sai baza kamshi take. Abin da ta gani ne a falon yasa ta jin burki ta tsaya. Ya gana je zaune gaban Alhaji sun baje abinci a tsakiyar falon. Suna ci suna dariya. Ranta ne ya mummunan ɓaci, ba san san da ta karasa cikin falon ba tana faɗin, "Amma Allah ya hana zalunci, baiwa Allah, me naki ne mun katsalandar ranar girki na? Na ga dai na girka abuna. Ko ba a jira ni na zo mu ci tare ba, a jira na zo na ba mijina, tun da yau haƙƙina ne." Ta faɗa tana wuci wanda duk ta ba su mamaki domin ba su taɓa ganin ta cikin yanayin ba. Da wani salon rainin wayo ya gana ta ɗago tana kallon Zaira kan ta saki wata siririyar dariya. Ta ce, "Su miji manya, yawa mijin naki da kansa ya kira ni ya umarce da na zuba mai abinci. Kuma na tsaya kusa da shi har sai ya ƙoshi. Shi ya kamata ki ma wannan tambayar ba ni ba Hajiya," ta faɗa da rainin wayo. Tuni idanuwan Zaira suka kawo ruwa. Cikin baƙin ciki ta juya kan Alhaji tana faɗin, "Alhaji, mene maka haka? Baka cin abinci na, ka daina kula ni, baka shiga ɗaki na. In wani laifin ne maka ba za ka iya samu na ka faɗa na baka haƙuri ba?" Ta faɗa hawaye suna zubo mata. Alhaji da jikinsa ya sanya dago yana kallon Zaira ce, "Ko ɗaya Zaira, babu abin da kika taɓa min na saba duk iya zaman da muka yi." Ya faɗa yana kallon ta. Cikin kuka Zaira ta ce, "To menene ban maka laifi ba? Duk me ga wannan wulakancin?" Ta faɗa tana tsare shi da ido. Kallon ta ya kafin ya ce, "Ki koma ɗaki, zan zo na same ki sai mai magana." Ya faɗa cike da kulawa. Ya gana ko dariya take kasa kasa. Da gani abin ya mata daɗi matuƙa. Zaira ce ta gyara tsayawa tana faɗin, "Wallahi babu inda zani sai ka faɗa min dalilin ka da yanke min wannan ɗanyen hukuncin. Alhalin ka ce ban maka komai ba." Alhaji ne ya dago yana kallon ta yadda ta kafe shi da ido tana kallon sa cikin zubar da kwalla. Ajiyar zuciya sauke kan ya ce, "Saboda ke ba matata bace yanzu. Yau kimanin kwana 10 kenan kina cikin iddaki.
Da wani rawar jiki da firgici Zaira ta dafe ƙirji lokaci ɗaya ta ce, "Cikin iddata? Me kake nufi?" Ta faɗa bakinta yana rawa. Lokaci ɗaya hawaye suna zubo mata. Sannan ta yi kafin ya yi wani murmushi ya ce, "Ma'ana na sake ki kwana 10 da suka wuce, saki ɗaya." To masu sauraro, yau da ko ban faɗa ba, masoyan Zaira da Ma'azan za a sha shagali. Musamman irin su 'yar uwa ɗausiya karkar na yau sai a zuba mana.